Wallahi ba zai yi ba. Na rantse da Allah ba zai ba idan ka isa ne nake. Wannan ai walakanci ne. Ba zai yi ba. Wallahi tallahi baka isa ba, na rantse da Allah yau sai da duk abin da zai faru a cikin gidan nan ya faru wallahi. Kayan gidan nan da kaf sai na fasa su wallahi. Kai har wayoyin gidan nan ba zan bari ba sai da duk mu mai asara wallahi.
Sai me? Wanda ya ba da kuɗin aka gina gidan, aka sai kaya aka zuba, shi zai ƙara bayarwa a siya a zuba wanda za ta shigo, ko kina nan ko ba kina nan.
To sannu butulu. Ka manta lokacin da ka aure ni? Ai ba haka kake ba. An baka ci, an baka sha, an baka makwanci, amma sakamakon da zaka saka min da shi kenan wai kishiya. Sai ka yi magani to.
Ke bari ki jin gaya miki. Ko da ke ko babu ki, idan Allah ya akwai rabona a jikin mahaifinki dole sai na samu.
Sai ka ci din, ka ci gaba da ci. Hello, ƙawata. Kin san me yake faruwa? Hello, ƙawata. Kin san me yake faruwa? Wallahi duk shawarwarin da kika bani na yi amfani da su, amma kin san me ma ya ce? Wai na fasa. Wai Allah ne zai hore mishi kuɗin zai siyi wani. Ko damuwa fa bai yi ba. Kai, ni ya zan yi da wannan mutumi ne? Wallahi kin san me? Kawai zan je na aikata. Wallahi sai na fasa kayan gidan nan gaba ɗaya, sabuwar hauka zan tara masa. Eh, ina jin ki. Eh, hakan ma shawara ce. Shikenan, na gode. Ba matsala, zan yi hakan ma. Wallahi ba zai. Na rantse da Allah sai na fasa kayan gidan nan gaba ɗayan su wallahi, bari ma ka gani. Kai sauri. Kai sauri ka gama wanke wanken nan kuma ka wanke min kayan nan. Yawwa.
To amma ai na ga yanzu kusan ƙarfe 9 da wajen rabi, ya kamata a ce na je interview ɗin nan saboda neman aikin.
Interview. In ta dame ni ba? Ai ni ba ni da wannan damuwa da interview ɗinka, ni yanzu matsala ta ka gama min ka aiki na, sai in tafiya ma za ka sai ka tafi. Yawwa. Amma ba dai yanzu ba, sai ka gama abin da kake.
Hello, salamu alaikum. Yau barka dai. Eh, wallahi na kai mai ɗaki na ne asibiti, ba ta da lafiya. To Allah to a ɗan fara.
Ba ni. Ƙarya yake, aiki na sashi wanki yake min. Ni lafiya ta ƙalau. Yawwa. Za ka mai bayani, ka mai bayani, ni ce nan na hana ka zuwa bayan wani ba in goyon. Karɓa mana. Ba ka da lafiya. Lafiya ta ƙalau.
Na sosa.
Tambaya ta ma kake, baka saba, baka san inda aka je ka ɗauko ba ko?
Eh, na duba ban gan shi ba to.
Sai ka yi a haka. Kake magana.
Yawwa, abin da zan gaya maka, idan ka tafi, kar ka kuskura ka daɗe, ka dawo da wuri. Idan kuma ka daɗe, ka fa san sauran, domin ranka ne zai ɓaci. An gaya maka.
To wai dan Allah da Annabi aikin nan kin banni da na tafi da wuri ne? Ban kina kuma kice in dawo da wuri. Kina ganin kuma ke kin san cewa neman aiki in kaje sai fa ka bi layi.
Ka dai ji abin da na gaya maka, ni ba neman bayani nake maka ba, ka dawo da wuri.
Ni zan tafi ko a da lafiya ba za ki mun ba.
In ka ga maka ida da yaƙi. Me ka ce? Kake magana. Wato duk abin da na gaya masa bai ji ba kenan, shi ne ya samu guri ya zaman sa. Zai da ya sami ina nan zaune. Wallahi.
Assalamu alaikum.
Haka muka yi da kai? Haka muka yi da kai zaka je ka nemi guri ka samu kai zaman ka? Tun ɗazu baka dawo ba? Tambaya ka nake, haka muka yi da kai? Ka mun shiru?
Gabaki ɗaya yanzu ƙarfe nawa ne? Kuma kin san cewar fa a ƙafa na tafi. A ƙafa na dawo. Kin ban kuɗin mota ne?
Kuɗin mota. Au da ma ajiye ni kai dan da dinga baka kuɗin mota? Mahaifina da ya kawo mana gidan muke zo tare ni da kai yake ci da mu yake mana komai, wato kana nufin shi bai yi ƙoƙari ba ma kenan. Ni zan dinka baka kuɗin mota kana tafiya neman aiki.
Ni na gaya miki ai ban tambaye kuɗin motan ba.
To yanzu ba wannan ba, ya magana aikin ka samu?
Na riga na makara sai kuma wata shekara.
Yanzu kana nufin kenan wata shekarar za mu ta zama da kai sai wata shekarar ta zo ka samu aiki sannan zaka ci gaba da kula da ni kenan. Ko?
Babin da kika ɗan dafa ne?
Abin da na dafa.
Kin san dai ko karya ban yi ba a gidan nan na fita.
Mafita. Allah ka ba mu sana'i. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan masifa da bala'in da muke ciki. Allah ka kawo ƙarshen abin. Shi kenan yanzu haka rayuwata za ta ƙare. Nake daɗe da Allah ki taimaka mana da Allah in ci abincin nan in har akwai dan Allah. Saboda kin ga fa ko da safe ma haka na fita ba abin da na ci. Har kuma yanzu yake na je na dawo ba abin da na ci a yanzu.
Babu. Kaga malam, idan zaka je ka nemi mafita ka nemi abincin da zaka ci a waje, ka je ka nema. Ina gaya maka, ban da wani abincin da zan baka. Ake magana.
Ga kowa da kowa. Ba ni minti 2 da Allah ina zuwa. A'a, Almustafa.
Na'am.
Barka da. Ya gari?
Ajin Allah ya garin to.
Ya gida?
Ya labari?
Alhamdulillah.
Lafiya na ganka nan?
Wallahi na zo wajen wani abokina ne wallahi. Daga ina haka?
Okay, Allah sarki. No, wallahi ne kika san harkar neman aiki ne na fito daga kamfanin nan ne kuma abin da dai sai a hankali.
Wai yanzu aikin nan baka samu aikin nan ba?
To ya za yi? Wala kaga abubuwan ne duk sai a hankali wallahi.
Kaga kuma wancan watan da ya wuce ana neman masu aiki. Tunani na ka samu aiki wallahi.
Allah sarki wallahi ban samu ba.
Amma bari Ina zuwa bari.
To.
Za ka iya aiki a Lagos?
Eh?
Za ka iya aiki a Lagos?
To ai ni ko wajen Lagos ko fita zan daga Najeriya aka kira ni wallahi zan je.
To ba ma.
Irin wannan gumuwar da ake ai sai a hankali.
Assalamu alaikum ranka ya daɗe. Ya gari ya aiki? Wai kuwa mutanen da kake nema aiki ɗin nan a wancan watan mutum 10 nan da na ji kana nema ka samu ne gaba ɗaya? Yawwa to na gode. Akwai wani ɗan uwana abokina zan turo masa da zan tura bashi lambar ka. In ya so duk dai abin da muka yi dai zan sake kiran ka. Amma da Allah ya taimaka min a bashi guri mai kyau. To godiya nake, na gode da kuwa. Kaga alhamdulillah.
An samu.
Wannan haɗuwar da mu da kai da ta yi daidai wallahi.
Kai Allah.
Na ji daɗi wallahi.
Allah na gode ma.
Wallahi.
Allah na gode ma.
To yanzu ka sa abin da za a yi?
A to amma matsalar kuɗin motar zuwa Lagos ɗin ne sai a hankali wallahi.
A'a wannan ai ba wani abu. Ai wannan ba komai.
Allah sarki. Kai.
Allah da zan baka abin da zaka abin nan.
Okay.
Bari ma in
Ah da ka bari gobe mun haɗu sai ka bani saboda kada in shiga da su.
Ai ba wani abu, saboda kaga goben za mu zauna saboda address ɗinka da zan baka da kuma muhimman abubuwa idan ka je ka gane in aka yi maka interview kaga in ka dawo kawai shikenan sai ka abin nan.
Allah ya sa mu dace.
Yawwa, amma To ga wannan 20,000.
Okay, to ba matsala. Na gode.
In ya so goben sai mu haɗu da kai sai in baka address ɗinsa sai ko?
Na gode. A'a, ka tura mun a saƙo message eh insha Allah.
Shikenan ma, shikenan ma kaga ya fi sauƙi ma.
Na gode, Allah ya saka alkhairi.
To, shikenan, Allah ya mana jagora.
Allah ya saka alkhairi.
Allah ya taimaka.
Na gode, na gode, na gode, na gode, Allah ya taimaka.
Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.
Allah ya taimaka.
Allah ya taimaka. Allah ba mu sa'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ke
Ke faruwa na ganka a cikin farin ciki?
Ai ya kamata a cikin ta da kin ga tunda kin gani a cikin farin ciki ai.
To me ya faru?
To albishirinki.
Goro.
Na samu aiki.
Eh?
Wallahi. Mai kyau ma kuwa.
Alhamdulillah.
Eh, Allah abun godiya.
Amma Allah zai sa wannan aikin da ka samu ba zai hana aikace-aikacen da zaka min na gidan nan ba.
Ke ma kin san dole hana aikace aikace mana. Ni da ba ma nan zan zauna ba.
Eh?
A wani gari fa na samu aikin.
Eh?
Kwarai kuwa.
Kai, ina ba zai yi ba wallahi. Kana nufin tafiya za ka yi ka bar ni?
A'a.
Ba zai yi ba wallahi. Muna nan tare da kai, wallahi baka isa ka tafi.
Sai kuma ki.
Kai, ka isa wallahi babu inda zaka tafi ka bani, muna nan tare da kai. Wato kenan ga baiwa ka kawo ko? Ka samu aiki ka tafi ka bar ni, ni zan dinga maka kenan aikin gida? Ga ƴar aiki ka kawo kenan kake nufi? Dalili, magana aiki, ka ce wani abu wai ka ga fa kayan wanke wanke ne a nan. Ka ɗauka ka wanke, ba za ka wanke ba, ka ce wani aiki za ka tafi.
Ke ji mana. Ko fa lokacin da nake yi miki aikin nan fa rashin ban da aikin yi ne, na ga babu abin da nake yi sa nake taimakawa nake yi miki. Kuma aikin ki ne fa, waye kamata wannan abin ya yi shi? Ba ke kamata ki yi shi ba ne?
Ba ni bai waƙa ba?
To me tace ke, me kika zo yi?
Gaskiya ne.
Ba da Allah.
Ka ga malam, ba inda za ka wallahi. Inda za ka tafi. Sai ka tsaya kayan.
Bayan da zani?
Eh.
Ni har za ki kalle ni, ki kalle ni, ki kalle ki kalle ni, sannan ki ce za ki iya tare ni, ni za ki tare? In ba miki dukan tsiya ba wallahi tallahi a gidan nan.
Duka?
Eh, in miki dukan tsiya kuma wallahi tallahi sai kin bar gidan ki kai wasa.
Ai sai dai kai ka tafi. Wallahi sai dai kai ka tafi saboda nan gidan ubana ne. Sai dai kai ne zaka fita. Ga mari kuma ga tsinka jaka, ai ba zai yiwu ba. Sai dai kai ka tafi.
Gidan ubanki ne.
Ƙwarai kuwa. Shi ma ka ba kanka ansa?
Ba matsala, zan yi zuciya insha Allah.
Ya dai fiye maka. Sai dai haka. Ba yadda za ka yi da ni wallahi. Sai dai kai ka tafi wallahi. Ni mutum aika kiran shi a waya ba zai ɗaga ba? Wannan wani irin walaƙanci ne. To, yanzu mutumin nan daga ya samu aiki shi kenan kuma ya fara walaƙanta ni kenan? Hello Amina. Kin san me yake faruwa? Ni da wannan mutumin mana. Mijina tun da ya samu aiki Amina yake walaƙanta ni, yanzu ya ma ya daina ɗaga wayata. Shine yasa nace bara in kira ki domin ki bani shawara. Eh. To shikenan ba matsala. Za a yi haka insha Allah. Ai duk tsiya da zai dawo gidan nan ya same ni. Zai dawo ya same ni, zai kuma gane kuransa. Da lallai maza ba su da amana. Sai da na gama shan wahala da mutumin nan yanzu saboda ya samu dama shine ke fara sakamakon da zai fara min kenan ya walakanta ni ko? Hello Abba. Abba ba lafiya ba. Almustapha ne tun da ya fita gida har yanzu bai dawo ba, kuma na dinga kiran wayar shi bai ɗaga ba. Ina ji Abba. To, shi kenan Abba, tunda ka ce na haƙuri na haƙuri. Ina da shi lafiya. Abba, ka gama kira na yake. Bara in ɗaga. Haba, wannan wani irin rayuwa ne, wani irin walakanci ne wannan. Ka fita tun jiya ba za ka dawo ba? Kuma in kira wayanka ba za ka ɗaga ba? Saboda ka samu aiki? Shi yasa kake so ka walakanta ni? Eh, gaskiya ne. Nan gaba ba sa abin da za ka min ba. Shikenan. Allah ya da kai gidan.
Za ka dakata ni. Ka dinga fitan min lokacin da ka ga dama, kana damun lokacin da ka ga dama. Yawwa. Ni fa gani nake fa tun da ka samu aikin nan kake neman ka wulaƙanta ni. Kuma ya zama maka dole. Saboda a cikin dukiyar mahaifina kake, ya zama maka dole kai abin da nake buƙata. In dai kana neman zaman lafiya da ni.
A duka duka yaushe na samu aikin nawa har da na fara wulaƙanta ki? Ke kuwa shekara nawa kina wulaƙanta ni kulli yawmin ta Allah. Wulakancin rana daban, na yamma daban, na safe daban. Duk ban yi complaining ba. Sannan duk mace ta gari, mace ta gari ta biyayya ga mijinta, yi na yi bari na bari. Amma ke burin ki ya za a yi safiya ta waye, ta wayi gari ki tasa ki tashi ki min bala'i, ki mun rashin mutunci. Ke me yasa baki da wani kuri a rayuwarki sai wannan gidan, wannan dan gidan da muke zama a ciki?
Kaga da Allah malam saurara. Ba fa tsoron ka fa nake ji ba. Ba fa tsoron ka nake ji ba, duka duka dukiyar taka nawa kake da shi? Abin da fa kake da shi bai kai tarin abin da zan mallaka idan mahaifina ya mutu ba. Saboda haka kai ba kai maka bakin ciki ko hasada.
Inna lillahi. Sadiya, yanzu har so kike damun mahaifinki ya mutu ya bar miki gado? To bija'i sayyidina Rasulullahi insha Allah sai kin riga shi mutuwa. In Allah ya yarda sai mu gani waye zai ci gada.
Ni sai na riga.
In Allah ya yarda sai kin riga shi mutuwa.
Dama ba ka suna ko?
Ke kika zaɓa yi tunda ke kike son gada.
Dama ba suna kake ba.
Ke ai san shi kike yi da kike masa fatan mutuwa. Ke san shi kike yi.
Ana mutu. Gaskiya ne. Ka kyauta. Ka kyauta. Na gode.
Abinci ofis suna bani abinci. Me zan da ina wani ana ban abinci abin na safe, abin na rana, an na ga dama in zan kai dare ma abin na dare. Ko ki dafa ko kar ki dafa duk uwar ɗarin su ɗaya ne, ni ba abin da ya shafe ni. Kuma wata yayi in ji albashi a account ina balam ya shiga. Ki za ki gani insha Allah za ki mamakin abin da zan yi, abin da zan gina.
Na riga na fahimci. Tun daga ranar da ka samu aiki, ka rena ni ko?
A haddasa ni fa ba wani ne kyau fa, kawai dai ina cikin farin ciki ne.
Farin ciki. Gida ka gina ne? Ni na riga na san daga fara aikinka baka isa ka mallaki gida naka na kanka sai dai kuma wani hukunci na Ubangiji.
Wato ba ka ce wani hukunci na Ubangiji. To bari ki jin gaya miki. Kin san shi da yake Allah maji da kwan bawan sani. To alhamdulillah Allah ya mallaka min gida ƙato wanda zan iya saka mata huɗu a ciki. Har da gurin ajiye dangi ma in suna buƙatar za su zo su ma.
Gime?
Gida. Ko ba ka jin wannan yaren ne in canza miki wani yare?
Gaskiya ka haukace. Wallahi tallahi ka haukace.
Na haukace?
Kwarai kuwa. Gida ba kake magana, a ta yaya zaka samu gidan?
Kina sauri ne? Za mu je za ki gani ai. Kin ji ko? Za ki ga hauka ganin idon ki.
Wai na samu gida.
Ki ɗauki abincin ki ma ba zan ci ba. Ba daɗi abincin kawai ci nake yi.
Ai yanzu ma komai zaka iya faɗa.
Dan Allah ji wani abinci.
Wallahi wallahi ya haukace, wallahi ka zare. Allah baka da hankali.
Tashi gana.
Ba zan tashi ba. Ba zan tashi wallahi baka da hankali.
Ni ya kalla ki ce na zare?
Na rantsi da Allah da yanzu ma zan fara raba gurin bacci da kai.
Ni da ke da
Akan me ka zo ka dinga cizo na da daddare?
Kashi.
Ya guri yayi kyau ko?
Dafa nan da aka sa isi nan ba ta yi. Ina ga sun gyara kenan. Yayi kyau? Haba.
Me kake sake duba kuma?
No, na ga duba ne kawai.
A'a.
Nan menene?
Nan ɗakuna ne guda biyu da falonsu. Ciki ma akwai ɗaki guda ɗaya da falo.
Almustapha.
Na'am.
Kishiya za ka yi mu?
Kishiya kuma?
To ai na ga wannan gurin yi mana yawa ni da kai, zaman mu ni kaɗai ni da kai ai ya mana yawa.
Yanzu nan ne mana yawa?
A gaskiya yawa, inda ba wata manufa kake da ita ba kuma.
Lala, in za ki zo mu je ki gani, ki zo mu je ki gani, ba wai wani magana wani wani fama.
Aka sa wannan kuka gas an shiga da ita ciki? To, kar ki ga cewar kina wurin mijinki ki ce za ki nuna ko da ido ki nuna cewa wai ai kayan, kar ki haka, don Allah muka yi saboda mu samu ladar. Kin gane? Ko ta fuska kake nuna masa. A haka ma. Saboda haka ina son zaman lahiya da ke a nan gidan. Kin ji ko? Duk wani abin da ya lalace ko ya fashe ko ya wani abu da sauran aiko mu, za a sake gyara maki. Don Allah ki fishe ni kunya. Ki zaman lahiya da mijinki. Na gaya maki. Ƙawaye wannan ta shigo wannan ki ce kina ba wata shawara sauransu, ban yarda da wannan ba. Allah ya maki albarka. Ku yi zaman lahiya don Allah. Jin jiya da dare ya je wurina, mun zauna da shi da iyayensa tun mun gama magana. Kin ji magana ga miki? Amma wallahi idan kika tada hankali ko kika yi wani abin da bai dace ba a gidan nan, wannan abu naki ne, ke kika jawo kanki. Kin san hali na yadda nake.
To Abba, amma dan Allah ina neman wata alfarma a gurinka.
To na me?
Dan Allah dan Annabi Abba, ka gaya masa kar ya mun kishiya, kaga yanzu mazan nan na yanzu da sun ga Allah ɗin.
Kin gani? Ni ne ni ina uban yari a kira shi to ga Allah wane ya ta ce da na baka don Allah kaga kishiya, to ba ni ne ba. Ba ni ba ne. Idan har na faɗa haka in gyatai. Allah ya sauke wan ike kin ba to kin ga inda za mu saba da ke. Kin ga inda za mu saba da ke. Kin fara ko? Idan kika kawo wannan magana wallahi kika sashi a zuciyarki kin gama yawo. Shashashan banza. Haka.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam, sannu da zuwa.
Yawwa.
Ya hanya?
Wallahi hanya alhamdulillah.
Sannu.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Sannu.
Yawwa, sannu.
Me kake so a dafa maka?
Me ka dafa?
Sai dai ka faɗi da abin da kake so yanzu na zai tashi in dafa maka.
Ki bar shi kawai.
A'a, ni fa nace ka faɗa, ka faɗi duk abin da kake so. Ko ma me zan iya dafa maka yanzu.
To ka mun tuwon dawa da miyar kuka.
Abin da ya fi komai sauƙi kenan, in dai zaka iya jira na yanzu na zan iya dafa maka shi.
Ba zan iya jira ba. Ki bar shi, zan je wajen neman ci.
A'a, waje kuma? To ni ko me amfani na? Wanda haka na neman abu a gurina ba zan iya maka ba har sai ka je waje.
To da kin san kina da amfani, abincin da za a ci sai mutum ya zo sannan za ki dafa? Ki bar shi kawai, na fasa. Ba zan ci ba.
Sadiya, kin san waɗansu lokutan zama mutum shi kaɗai abubuwa sukan yi masa yawa. Abubuwa ina nufin kamar tunani, nazarin wancan, tunanin wancan, ka kawo wani abu a ranka wanda ma bai dace ba. Amma idan kana yawan zama cikin mutane ko da yaushe, kakan iya ƙaruwa da abubuwa da yawa waɗanda kai baka san da su ba. Shi zama da mutum wai ba wai dole sai wanda ka girma ba, kin gane? To wanda hankalinku ya zo ɗaya da shi ma za ki iya zama da shi ko da ka ba shi shekaru ko da 3 ne zuwa 4 ko 5 ko 10. Shi yasa na ga ya kamata a ce in ƙaro miki abokiyar zama.
Eh?
Ina nufin zan ƙara aure.
A'a. Dan Allah mu daina wannan wasan da kai. Ka san bana son maganar nan ba ko da wasa, bana so, dan Allah mu daina, kawai mu ɗauko wani zancen dan Allah.
Ke ba wasa nake yi ba, da gaske nake yi. Kin kunna min hitar banɗaki ne? Na so ni wanka. Ko kina da wata ƴar shawarwari ko kuma kina buƙatar wani abu ne? Ki yi tsaki?
To ai sai ka rama, kaɗan ma ka gani.
Okay.
Ai daga yanzu kuma zance ya canza. Saboda tsabar butuli ne kai ka dube ni ka ce ni zaka wa kishiya. Baka ga komai ba ma. Shi kenan kaga an yi daidai, kai ma ka rama. Ai so mun taɓa kenan. Ai tun da ka nemi ka kamun kishiya, wallahi ba kai ba zaman lafiya. Wallahi duk wani rashin mutunci da ka sani yanzu na fara ma. Za ka ga ruwan zafi ma.
Wato Usman,
Almusafa.
A gaskiya ina ganin wulaƙanci iri-iri a gurin Sadiya.
A yanzu haka?
Ka bari kawai. Alhaji, wai a yi mace wai ɗakin kama ba za a iya zuwa a gyara ma ba saboda wulaƙanci.
To ai baka san wani abu, Almustafa. Ai ta makara. Ai ta riga ta makara. Magana aurenka kada ka fasa, duk abin da za ta yi ka rabu da ita kawai.
To dama ni ai
Duk wani abu da za ta yi ka ƙyale ta.
Kai ma ka san cewa wannan magana auren ba zan fasa ba.
Ice ko dai ka gaya mata?
Na gaya mata, na ce zai yau nake so in je in ji ma yadda suka yi da mahaifinta.
Ya yi kyau. Haka nake so.
Amma gaskiya wulaƙancin da Sadiya take min yayi yawa.
Ai ka tsaya tsayin daka magana auren nan. Idan ka kawo wata ka yi maganinta, kai ne kake da riba da ita. Kawai abin da za a yi kenan. Abin da za a yi kenan kawai. Idan ka kawo wata kai ne da riba da ita. Duk abin da za ta yi ka rabu da ita, ta yi ta gama kawai. Ta makara ai. Tunda Allah ya sa ka ƙudiri niyyar za ka ƙara mata auren, ai shikenan magana ya ƙare.
Ba matsala.
Wannan shi zai share ma hawayenka kawai.
Allah ya samu dace.
Amin amin.
Mun tako.
Am.
Yaya gida?
Allah lafiya ƙalau.
Da fatan dai kowa lafiya ko?
Duk kowa lafiyan shi ƙalau. Ni ce dai ban jin daɗi.
Me yake damun ki?
To cutata tana wuce kai ne? Ka je ka ƙi ka ba ni, ban san me yasa yanzu ba ka san damuwa da ni ba.
To ki haƙuri, kin san yanayin al'amurorin kasuwanci ne, babu zama.
Haka ne gaskiya.
Yawwa. To dama abin da nake so in tambaye ki shine, ya kuka da magana, ya kika kin yi wa baba magana akan cewar yaushe zan turo?
Na mishi magana.
Me ya ce miki?
Ce ba ku da matsala, ko da yaushe za ka iya tura.
Dan Allah.
Wallahi.
Ikon Allah. To ba matsala, ki ce masa insha Allah zan turo iyaye na ranar Lahadin nan mai zuwa. Ko? Ranar cikin ga kin ga ranar ba kowa ne ke fita aiki ba.
Da wuri haka? So kake ka zama ango?
A mun kusa zama angwaye dai.
Allah dai ya nuna min wannan ranar.
Me ne kake dan ɓata rai?
Yanzu sai ka ce min za ka tafi.
To waye ce miki zan tafi? Kin ji na ce zan tafi ne?
To ai na san halinka.
Yanzu ba shiga ciki ɗauko mana kujeru mu sake sabon zama.
Ko kai fa? Jira ni ina zuwa.
Yawwa.
Ina zuwa.
Sannu. Ya gida, ya mai gidan naki?
Ke hawan tabbata kike yi? Ke hawan tabbata na kwana na gajiya na gajiya? A gidan ta kore shi. Tun da ke abin da kika faɗa shine gaskiya ko? Zai yi aure kin ce ba zai yi ba. Mu za ki bai ƙananan mutane? Kodin ya ce zai yi aure? Ke ce za ki ganda ya masa ki ce wai ke baki zai yi aure ba? Lokacin da aure ki wa ba shi shawara? Ko ke jawo kanku fitina? Wallahi ko ki jawo kanku fitina. Da yawa za ka ji an ce mutum ya yi aure amarya sai ka je mata irin waɗannan ya kori uwar gidan, ai bai kyauta ba, bai adalci, bai kyauta ba, ya za a yi? Zai yi aure ya ga mutum ce ke baki da bakin tada hankali sai ki kama hanya ki shiga gida. Ki bar amarya ita kuma ta sake. Duk ran da kika dawo ta riga ta tafi ta yi nisa ta haɗa kai da miji. Ki banza sha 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 kina wannan abu. To bari ga maki wata magana, kar ki sake jikinki kina wani shiga duka ki tattaro ki kawo ki. In ya tattaro ki ya kawo ki. Ya gidana kina kankanwa kin sani. Mahaifi ki kada ce. In ban da mutuwa da ya gindaya. Har yanzu fa da ke gani tun da aka mutuwa nan ba har yanzu ni ba abin nan ba fa ana nan da ya kawai fa. To ina ga miki magana ko ki zauna ko kar ki zauna shikenan. Ke kuma to wanda kika tuka sai ki cinye tunda ke kika riƙe ta ke rarrashin ta kike mata wani abin ki banza. Tashi mata bi.
Kin dai ji abin da ya faɗa miki. Wallahi tallahi kin san halinsa. Da ni da ke in baki haƙuri kin zauna ba. Kina cewa kina dawowa gida da ni da ke gaba ɗaya kora mu zai yi. Saboda haka in kun ya ji jiki ya tsira.
Wanda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukace?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sake ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Hello Rukayya. Kina ina dan Allah? Kin ga wallahi akwai matsala. Dan Allah ki zo, ina son ganin ki. A'a, yanzu fa. To shikenan, sai kin ƙaraso. Na gode.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa sannu. Ya na ganin ki a ɓace haka? Me ke faruwa?
Ba samu guri dai ki zauna. Bawan Allah nan ne mai gidana. Ki duba ki ga tun lokacin nan ki tare da shi bai da komai. Saboda yanzu ya ga Allah ya masa arziki, ya mallaki wannan gidan, ya rasa sakamakon da zai mun sai kishiya.
Ki Kishiya.
Shiya. Ƙwarai ku.
Ke kuma to me kika ce Musa?
To me zan ce masa?
Me za ki ce mishi? Tun ba shi da shi fa ya auro ki. Saboda yanzu ya ga Allah ya ba shi arziki, ya samu abin da yake so, Allah ya wadata shi, ya ce zai miki kishiya? To ke kuma sai kika tsaya ko?
To yanzu me abin yi?
Akwai abun yi. Ke ba mace bace? Dole ne a san yadda za a yi. Ba za a yi auren nan ba, saboda tun ba shi da shi yake tare da ke. Yanzu ko ya samu kuma ya ce zai miki kishiya? Wallahi bai isa ba, sai dai idan ke kika bari.
Yanzu na fahimci abin da kike nufi. Lalle ko namiji butuli ne.
Kaɗan daga aikinsu kenan.
Lalle ko idan haka ne, wallahi duk wani rashin mutunci da da can bana masa, wallahi wallahi yanzu sai ya gwammace ma ta yaya aka yi ma yanke wa kansa hukuncin yi min kishiya, balantana ko shawararsa.
Ai dama idan kin bari ke kika so, ya za a yi dama ma ki bari? Sai ka ce ba mace ba.
Na san me zan yi.
Yanda za a yi mu dole ne sai mun shiga mun fita.
Wani shiga za mu yi mu fita? Ai kan ma mu shiga mu fita, rashin mutunci yanzu tiryan tiryan zan fara yi masa a cikin gidan nan. Wallahi wallahi babu shi babu kwanciyar hankali. Ni zai ci wannan ai cin amana ne.
Wannan ai ba kirki. Ba.
Ni zai ciwo amana? Aure kishiya? Ni a nan gidan?
Ba ya samu ba?
Ba da ni ba. Wallahi wallahi ni kadai zan yi rayuwata har ƙarshen rayuwata, ba wata kishiya. Lalle. Namiji butulu. Ni in tambaye ki, ina Amina kuwa?
Kin san ta da baccin nan nata nan da ta saba. Kin san ita sana'anta kenan bacci. Ni ma na biyo ta gidansu na samu tana bacci.
Ya kamata ita ma ai ta zo, saboda kin san ita ma ta iya ba da wata shawara. Kin san halinta.
Sosai ma kai. Tana baccin ta nan da ta saba yi. Na bi ta gidansu ma. Bacci take. Dole ne a shiga a fita.
My love, dama ina so in tambaye ki ne akan kamar wani shirye da shirye-shirye kuka tsara za ku yi.
Ni ba wani shirye-shirye da ba abin da za mu yi.
Eh? Kamar ya ba abin da za ku yi. Na ji kun ce za ku ɗan yi irin gaɗa, za ku yi irin kamun nan da sauransu dai da ake yi.
Wallahi na fasa. Ba sai na wahalar da kai ba. Ka san ina son ka, ba na son ka sha wahala. Ni fa tun da na same ka fa burina ya gama.
Tsakaninki da Allah babu da gaske ko da wasa?
Wallahi da gaske nake maka. Ba abin da nake so a yi.
Amma abin da mamaki. Gaskiya za a daɗe a cikin mata ba a samu wadda take da wannan ra'ayin naki ba gaskiya.
To ai ka san mata suna suka tara. Kuma so so kala kala ne. Wasu ba su iya son ba, amma ni ina son ka tsakanin da Allah, ba abin da za ka zo ka burge ni da shi. Kai ɗin kai kaɗai nake so. Dariya na waƙa?
A no, ba haka ba ne, kawai mamaki kike bani da yadda kike yin magana. Ni wallahi sai ga kamar ko wasan kike ne.
Da gaske nake fa.
Sai dai yau baki bani zoɓon nan ba.
Shi kake so?
Ya ni zan fita. Ya ne?
Ka fito?
Eh.
To abin da nake so na gaya maka, wallahi wallahi baka isa ka min kishiya a cikin gidan nan ba. Idan ko har kace zaka min kishiya, wallahi zan kashe kaina in kashe ka kuma in kashe amarya in ya so sai a biyu babu. Ina za ka? Ba inda za ka tafi, ina ma maka magana kana matsawa, wato ga mahaukaciya wadda bata san me take ba. Sai ka tsaya ka saurare ni wallahi ba inda za ka tafi.
Ranki ya daɗe. Dan Allah ya yi haƙuri. Ya min izini ina so in fita dan Allah ki haƙuri. Kin ji? Ai mun addu'a sai na dawo. Kin ji?
Baba, wannan ai ya zama ma cin amana. Ni zai wa haka sakamakon da mutumin nan zai min kenan. Ina zaune da shi baya da shi amma yanzu ya ga yana da shi ne zai fita ka. Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi za ka da ka same ni. Babu kai babu zaman lafiya a cikin gidan nan. Ka san menene?
Sai kin faɗa.
Ban taɓa ji ina son ka ba kamar yadda nake son ka a yanzu. Kai ma kana so na a zuciyarka? Kamar yadda nake ji ina son ka?
Ba na ji.
A'a. Dan Allah ne ba yadda za a yi ne a fasa magana auren nan?
Ban fasa ba yana nan.
Haba Almustapha, kar ka manta fa sunan manzon Allah ne da kai sallallahu alaihi wasallam.
To ai ni sunansa kawai na ci. Kuma shikenan dan na ci sunansa ba zan yi fushi ba kuma sannan ba zan ƙara aure ba. Da Allah kin ishi ne da Allah in kuma so kike in tashi daga wajen sai in tashi. Haba.
Je haƙuri.
Haƙuri kaya ne na ɗagan mu ɗaura miki.
Wallahi ƙawata.
Wai dan Allah da gaske?
Wallahi kishiya. Kishiya zai mun ki duba da cika irin wahalar da na sha da bawan Allah na amma sakamakon da zai mun kenan butulci wai sakamako da kishiya.
To ke yanzu wani mataki kika ɗauka?
Na dai fara masa rashin mutunci amma babu abin da ya canza domin ya ce shi yana nan akan bakarsa kishiya sai ya yi ta.
A baki iya rashin mutuncin ba ne. Da kin iya wallahi ba zai ƙara miki zancen kishiya ba.
Allah ko?
Wallahi. Auka zaki masa mai lazizi ki nuna masa ƙaramin mara mutunci ne ke ce babbar. Duk kayan gidan nan ki faffashe masa su. Hauka yake yi zai ƙaro miki yanzu a dube ki ƙawata me kika rasa? Gidan nan ke kika sai komai na gidan nan? Ba ke kika siya ba? To ki roshe komai ki fatattaka gidan nan ki ko kullun tashin hankali da masifa wallahi ba zai ƙara miki zancen aure ba. Akan me? Yanzu yana da kamar ki har zai je gano wata a waje? Me za ta burge shi? A'a da sake wallahi. Kin ga wannan su filet zuma su ke duk abin da kika san zai ji haushi in kika yi kawai shi zaki dinga yi. A fashawarci. Wallahi da gaske nake yi.
Wallahi na ji daɗin zuwanki.
Haka za a yi. Kishiya amaran nan ta yanzu? Ta shigo ta raba ki da gidan mijin? Su ba ƙoƙarin su suka shigo kawai suka samu guri to ke ta cikin a fitar da ke. Kun sha wahala tare, kun dan tara abin arzikin tare, ita sai ta zo sama ta ka su cinye. Wallahi karki yadda a fashawarce.
Sosai.
Yawwa. Yanzu bara in tashi in tafi gida.
Tun yanzu?
To ni aka fara zancen kishiya ne gaba ɗaya kwakwalwata wani iri take. Ni ba na son zancen kishiya.
Mutuniyar.
Ƙawata.
Ya aka yi?
Kwana biyu.
Ya aiki?
To ai Abin ne yayi yawa, a yi nan, a yi nan, a yi nan. Ba zama.
Ina ga sai ƙamshin ma amarci kike.
Kin ji labari ne?
Ah, ina dai ji dai a gari. Tunda ni kike gaya min.
To ƙawata, kin ga laifina?
Allah ban ga laifin ki ba.
Bata ɗau mijinta da muhimmanci ba. Kin ga ko ni tunda na san muhimmancin sa, ina ƙaunar shi, dole in aure shi. Ina shiga gidan ita kwan ƙara mata mai.
Sosai maka. A'a, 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 ban da kora. Gaskiya ni dai ba zan baki ɗaurin ɗuwawun ɗan a kore ta ba. Gaskiya ba zan baki ɗaurin gindin a kore ta ba.
To macen da ta nuna mijinta ba shi da muhimmanci?
Don me yasa?
A'a, wallahi sai na kore ta. In ci kare na babu babbaka a cikin gidan, in yi abin da nake so, ku zo mu yi ta hira, ina jin daɗi.
Ki ce an samu daula ma je mu huta.
Wallahi a dole ne.
Kai dole ne mu je mu jujjuya.
Dole ne. Ina ƙawayenkin nan wanda nake ganin ku tare?
Suna nan.
Duk in naje kullum ku dinga zuwa gidan muna cika mai gida.
Dan Allah.
Wallahi to me amfanin sa? Shi ma.
Wallahi.
Ƙawata, ke yaushe ne auren naki ne?
Ga mu nan.
Ke sai dai ki dinga magana auren wasu, ke ba za a yi naki ba sai ki ce ga ki nan.
Allah zai kawo.
To Allah ya kawo na gari.
Amin.
Mu dai Allah ya ba mu.
To mu ma Allah ba mu.
A taya mu dai da addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin.
Kuma zan kawo miki anko har gida.
To na gode, ni ma kin ga dai ɗan jikin nawa dai ƙamshi ƙamshin dai na masu kuɗi ne. Bari in tafi inda aka aike ni.
A haka? To Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri. Sai an jima.
Wallahi ba zai yi ba. Na rantsi da Allah ba zai ba idan ka isa ne nake. Wannan ai walakanci ne. Ba zai yi ba. Wallahi tallahi baka isa ba, na rantsi da Allah yau sai da duk abin da zai faru a cikin gidan nan ya faru wallahi. Kayan gidan nan da kaf sai na fasa su wallahi. Kai har wayoyin gidan nan ba zan bari ba sai da dukkan mu mu yi asara wallahi.
Sai me? Wanda ya ba da kuɗin aka gina gidan, aka sai kaya aka zuba, shi zai ƙara bayarwa a siya a zuba wanda za ta shigo, ko kina nan ko ba kina nan.
To sannu butulu. Ka manta lokacin da ka aure ni? Ai ba haka kake ba. An baka ci, an baka sha, an baka makwanci, amma sakamakon da zaka saka min da shi kenan wai kishiya. Sai ka yi magani to.
Ke bari ki jin gaya miki. Ko da ke ko babu ki, idan Allah ya akwai rabona a jikin mahaifinki dole sai na samu.
Sai ka ci din, ka ci gaba da ci. Hello, ƙawata. Kin san me yake faruwa? Hello, ƙawata. Kin san me yake faruwa? Wallahi duk shawarwarin da kika bani na yi amfani da su, amma kin san me ma ya ce? Wai na fasa. Wai Allah ne zai hore mishi kuɗin zai siyi wani. Ko damuwa fa bai yi ba. Kai, ni ya zan yi da wannan mutumin ne? Wallahi kin san me? Kawai zan je na aikata. Wallahi sai na fasa kayan gidan nan gaba ɗaya, sabuwar hauka zan tara masa. Eh, ina jin ki. Eh, hakan ma shawara ce. Shikenan, na gode. Ba matsala, zan yi hakan ma. Wallahi ba zai Na rantse da Allah sai na fasa kayan gidan nan gaba ɗayan su wallahi, bari ma ka gani.
Me?
Ya na ganka haka? Ya kai
Kawai ka bari wannan yarinyar wai saboda tsabar bata da hankali ta mai da kanta mara duk ta yi kace kace da kayan gidan nan, ta farfasa komai da komai na gidan nan kamar bata da hankali.
Ta haka kuma ta bullo mana? To amma tunda ta haka ta bullo, ka sa abin da za a yi? Me zai sa ba za mu je mu nemo likitan mahaukata ya mata allura ba?
Likitan mahaukata?
Eh, ya mata allura, in ya mata allura kaga sai a caji kwakwalwarta a ga me kuma yake faruwa.
To amma wanda likita ka sani wanda yake a gidan mahaukata?
Abin da za a yi. Akwai likitan da za mu je wajen sa yanzu.
Za mu yi tafiya yanzu?
Zo mu je.
Ina ok, mu je.
Ka kuma komai. Mene muku? Wallahi ba zan yadda ba.
Allah kai mana baki da Allah. Mu je kai ta hankali. Assalamu alaikum. Ale barka dai. Yawa ya gida? A lafiya kalau. Wato dama Alhaji wallahi Sadiya ce saboda na faɗa mata cewar zan ƙara aure. Shine duk ta bi ta tada hankalinta. Dan ta yi yanzu haka ma na dawo gidan na tadda shi ta yi kaca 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 da shi wallahi. Eh, na ji na ɗauko Dakta an auna ta an ce kamar tana ta ɗan samu taɓin hankali. Yanzu haka ma dai an ɗauke ta an kai ta asibiti. Eh. To shikenan. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. A ni yanzu ina gidan ne. Ina cikin gida, eh ina cikin gida asibiti. To sai Amina, dama waɗansu ɗan shawarwari ne nake so zan baki. Kin gane? Wato idan aka ce aure, aure wani abu ne da wanda in aka yi shi ba wai yanzu za ki koma gida ba ko an jima ko gata ko nan da shekara ɗaya. An yi shi ne na har abada. So saboda haka dole sai kin yi haƙuri da akwai kin yi haƙuri da babu. Ba wai a'a kin fito ne ko don neman kuɗi ko wani abu. Kin fito ne don ki yi ibadar Allah. Ki kiyaye duk wani haƙƙi da kika san yana kanki a matsayinki na matar aure. Ki bi mijinki sau da ƙafa. Insha Allahu kika yi waɗannan abubuwan in Allah da Allah zai taimake ki, Allah zai ɗaura ki akan mijinki. Ina za ki danna cewa ai ta magance shi ta masa asiri baya jin magana kowa sai nata. To ba asiri ba ne, kula da miji ne yake kawo waɗannan abubuwa. Kin gane? Idan har kina kula da mijinki shi kanshi ba zai danne idan sai yi miki wani rashin mutunci ko rashin kyauta ba. Kin gane? Allah ya sa mu dace.
Gaskiya ne. To amin, Allah ya taimake mu.
Amin ya rabbi ɗan lokuta.
Kaga ba na so. Na gaya ma ba na son irin wannan.
Sau ɗaya ba na faɗa duka duka wannan shine faɗa ta na biyu fa. Na faɗa a ƙofar gidanku kafin ki shigo gidan nan, na faɗa kuma bayan ki shigo.
Ni dai ban gane.
To bari in faɗi ɗaya.
Kar ka faɗa.
A dan Allah sau ɗaya.
Ni wannan ma na ce ba na so kuma ka faɗi ɗayan.
To sau ɗaya.
Mm.
To shikenan sai ki tashi tashi tsaye.
Ni ba zan miƙe ba.
A dan Allah ki miƙe wannan ne.
To ina za ni? Me zan ɗauko?
No, ba ɗaki za ki shiga ba ne?
Na fasa. Nan zan zauna.
To ɗin da ba ni ruwa a firij.
Dole sai ka sa na wahala.
Na fasa to.
Ni ina da hira da kai ba na son in tashi wallahi.
Shikenan. Allah? A'a, saboda biyu abu biyu ne ba kya.
To faɗi. Kar ka faɗi dai kar.
Na ɗaya kina jin daɗi, na biyu kuma ba kya so in tsokane ki in kin tashi.
Yauwa to, amma dai kawai dai na fi son jin daɗi.
Allah? To ai shikenan tunda haka kika ce.
Waye?
Ah!
Yau ke ce a gidan nawa?
Ni ce yau a gidanki. Ina zuwa. Yawwa. Yau ga daula.
Wake shiru tun da aka yi bikin nan ban ƙara ganin ki ba. Ina kika shiga ne?
Gari yayi zafi.
Allah.
Wallahi gari yayi zafi 'yar uwa, to ya kike?
Wallahi lafiya kalau, ya su mama?
Yar banza kin samu daula.
Ah wallahi dab ɗin. Ke ba kya gani na inda na canja ne?
Na gani ai.
Na yi fresh. Ya gida, ya kwana biyu?
Ya aiki?
Alhamdulillah, ya su mama?
Lafiyar su ƙalau, ya mijin nata?
Kowa lafiya? Wallahi yana nan ƙalau ya fita.
Kin ga wani hasken da kika yi?
Ba dole in yi haske ba, na samu abin da nake so. Gidana in yi abin da na ga dama, in ci abin da nake so. Ke, aure haka yake da daɗi?
Na Sadiyan tuta.
Wace Sadiya?
Sadiya mana.
Au, wai matar gidan da?
Mm.
Ba ki san ma me ya faru da ita ba?
Ban sani ba.
To ai ni ashe tun kafin ma a yi auren tana gidan mahaukata. Wallahi. Hauka ne ina jin ya kama ta, zuwa ya tarar ta faffasa mai komai na gidan, ta yi kace-kace da gidan komai. Ashe ƙwaƙwalwarta ce ta samu taɓin hankali.
Gaskiya bai dace a mata haka ba. Gaskiya bai.
Kamar ya bai dace ba?
Bai dace ba gaskiya.
To ba ita ta jawo kanta ba?
Wannan ai mugunta ne, bai ci an yi mata haka ba, saboda me yasa?
Shi ita ta jawo kanta. Dan an bata shawara mahaukaciya ce ita za ta ɗauka? Da mun bata shawara shine za ta ɗauka ta buga shi dan tana can gidan mahaukata ana zurkuɗa mata allurai.
Duk dai da hakan gaskiya bai dace ba. Gaskiya bai dace ba, wannan cin amana ne.
Allah.
Gaskiya bai dace ba.
To yanzu da bai dace ba me kike ganin za a yi?
Me nake ganin ko za a yi? Ke ma fa ki san da sanin ke ma fa mace ce. Kuma wallahi abin da ya miki komai daren daɗewa zai yi. Namiji ne fa. Ya zai yi wa ‘yar uwanki haka? Ni wallahi da na san da wannan magana tun wuri da na zo na miki magana. Wannan ai bai kamata ba, wannan zalunci ne. Kuma gaskiya sai Allah ya saka mata. Wannan ai cin amana ne. Ni gaskiya ban ji daɗin maganar nan ba.
Kuma fa gaskiyanki. An ce in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta to ka shafa wa naka ruwa.
Gidan mahaukata fa a je fa a ɗaure ta, ita da gidanta. Ni dai shawarar da zan baki. Dan Allah, dan Annabi. A'a, ba fa wai dan ni ba. Don Allah zaki, kuma don musulunci. Ki duba fa ki gani. Ko ba komai ki tuna fa. Yau mu ne gobe fa ba mu ba ne. Yau ka mutu ma ka samu rahama ma. Yana da daɗi. Amma ya za a yi a ce tana gidan an je an kama ta an rufe ta ita da gidanta. A gaskiya ni shawaran da zan iya baki. Idan mijin ku ya dawo, kawai ki fito ki gaya masa gaskiyan magana. Ki masa maganan ɗin da zai gamsu da shi a cikin sauƙi. Ki nuna masa Allah ce Allah ce gashi nan. Amma ba zai yiwu ba gaskiya a kama 'yar mutane a rufe. Ko ba komai fa ƙawar mu ce. Balantana a ce an rufe ta. Dan Allah dan Annabi ki masa magana. Dan Allah a fito da ita. Ta zo ta zauna a cikin gidanta. Ita da gidanta mu zo mu takura wa rayuwanta. Zuwa fa muka yi fa muka same ta fa a ciki. Dan Allah dan Annabi idan ya dawo dan Allah ki gaya masa.
Kar ki damu. Insha Allah na miki wannan alƙawarin. In dai dawo zan zaunar da shi na fahimtar da shi gaskiya. Allah ya yarda. Za ta dawo gidanta.
Allah ya yarda, hakan nake son ji. Amma ya za a yi ita da gidanta mu hana ta zama? Bai dace ba. Ni zan tafi.
To ki gaida gidan.
To, shi sha'anin aure yadda kai?
Na'am.
Ina amarya ta ga?
Eh, tana ciki.
Ta ciki?
Eh.
To yi kiranta.
Amina.
Na'am.
Zo mana.
Ko ba haka ba? Duk wanda ya ce zo zan mu zauna An ce zan sai ka haɗe.
Assalamu alaikum. Sannunku da zuwa.
Ke? Amina.
Na?
Dama ke kika auri mijina? Munafuka algunguma? Dama amana ta zaki ci? Munafuka algunguma? Ni zaki ci amana mijina zaki aura? Saboda baki da mutunci?
A ke fi ƙarfi na. A gaban nawa abubuwan da ake faɗa? Haka kuka ta faɗa abu sai da abu ya kusa lalacewa ko ce ya lalace.
Kin san dai ni da ke ne kaɗai muka san cewar ke ba mahaukaciya ba ce ko? To wallahi in kika yi wasa za a mai da ke.
Abin da ake magana shine akan ido na zaki yi? Yau sani kin ji?
Ina wunin ku baba?
Na gajiya.
Na gajiya.
Madalla. Ni nan ni na haife ta. Wannan uwarta ce. Kina ji da kyau? Yadda ki 'yata ke ma 'yata ce. Ko ki ban san kai yarinya ce ko babba?
Eh, yarinya ce.
To shikenan. To Allah ba da zaman lahiya. Ba da zaman lahiya. Abin da zamu ce kenan. Kin gane? Ke kuwa au au kin fara to bari buɗe kunnen ki in gaya maki. Billahi da idan kika ci gaba da wannan shekar kika yi ba ni ba ki ko tattaro ke ta kake je gidana. Kake je gidana ki ci ni ubanki. Mun sauwaƙa wa duniya. Ya yi me aka cake shi. Zafin kishin banza.
To baba Allah kiyaye. Sauka lafiya. Sauka lafiya.
Za ku tafi? Da ku gaida gida baba.
Baki ci faɗan da baba ya miki ba ko? Eh?